Babban abin da ke ci gaba da kara kai na da'irar siyasar Najeriya bai wuce yadda jagoran 'yan adawa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ke ci gaba da tono abubuwan da suka gabata na cewa zai dawo da tallafin man fetur da ma batun buɗe bodojin ƙasar.
Duk sun bi sun hargitse mutanen nan tun ranar da mai girma shugaban ƙasa ya zo, jawabinsa na farko ya sa 'yan Najeriya cikin masifa. Ka duba, ba abin da yake firgita Tinubu irin sunan mai girma Atiku Abubakar.
Propaganda da yake ta yaɗawa saboda yana baƙin cikin mai girma shugaban ƙasa yana riƙon Najeriya, ya kafa tattalin arzikin ƙasa, ruwan sha, lafiya, ilimi, yake sukansa kan cewar in ya zama shugaban ƙasa zai dawo da tallafin man fetur.
Ka duba ga kiristoci ne fa, kiristoci ne suka je suka samu Tinubu, amma suka gaya maka gaskiya, suka ce Najeriya babu tsaro, babu aikin yi, babu abubuwa, saboda haka a gyara. Saboda su ba sa kwaɗayi, su kansu a haɗe yake. Peter Obi da Kwankwaso su ne amsa a
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya kuwa ɗan biki yake irin na siyasa ga 'yan Abbatiya a Kano da ya ce rito suke.
Da yanzu a Kano ai kaga duk irinsu tsakuwar a ta taru guri ɗaya. Duk da dai su har yanzu kamar ruwa ne da mai, sun ƙi ka haida su haɗu da 'yan Gandujiya proper su haɗu sosai. Amma su yanzu kaga a Kano, siyasar Kano yanzu su sun ban mu, sun bar rabin tsaki, sun bar tsakiya, sun kusa zuwa can masu tsaya cik.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Jagoran 'yan adawa Najeriya Atiku Abubakar na ci gaba da tono abubuwan da suka gabata, yana suka tare da faɗin yadda nashi tsarin zai bambanta da na shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu idan ya samu damar ɗarewa kan karagar mulki. A wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC, Atiku Abubakar ya ce matakin da Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka suka ɗauka kan jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso bayan faruwar juyin mulki a ƙasashen bai dace ba. Hakan na zuwa ne bayan alkawarin da Atikun ya yi na dawo da tallafin man fetur da ya tayar da ƙura a ƙasar, wani tallafin man fetur ɗin na cikin wani matakai mafiya girma da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka bayan hawan shi kan karagar mulki, lamarin da ya shafi kowane fanni na rayuwa da tattalin arzikin ƙasar. Atiku na ikirarin sauya waɗannan manufofin gwamnatin ne yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027, inda shugaba Tinubu ke neman wa'adin mulki na biyu, yayin da Atiku, wanda ya zo na biyu a zaɓen shekarar 2023, zai sake yin takara a jam'iyyar hamayya ta ADC. Lokacin da aka tambayi ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC game da abin da zai yi wajen ganin an samu tsaro a Najeriya, ya nuna cewa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yammacin Afirka shine babban abin da zai mayar da hankali. Matsalar tsaro ta shafe shekaru tana addabar Najeriya, inda ƙasar ke fama da matsalar Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar, lamarin da ya shafi ƙasashe masu makwabtaka kamar Nijar, kamar da Chadi. Atiku ya ce zai samu shugabannin ECOWAS su zauna su yi shawara inda za su yi amfani da dakarun ECOMOG domin tabbatar da an samu zaman lafiya. Kusan dai mako 2 kenan ana ta cece kuce tun bayan da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana aniyarsa ta dawo da tallafin man fetur idan ya hau kan karagar mulki a shekarar 2027. Kamar mutane da dama a Najeriya, Atiku na ganin cewa cire tallafin man fetur ɗin shine silan matsalolin matsin tattalin arzikin da al'ummar ƙasar ke ciki. Ana cikin kunci, ana kuma tafiyar rashin aikin yi. Wannan tallafin man fetur ɗin da aka janye shine babban abin da ya haifar da hakan. Ban taɓa ganin an sha wahala ba a ƙasar nan kamar wannan lokacin, ji Atiku Abubakar, inda gwamnatin Najeriya ta mayarwa Atiku martani tana bayyana cewa batun tamkar rashin fahimtar abin da ke faruwa ne ga tattalin arzikin ƙasar. Atiku ya ce ko za a cire tallafin man fetur ba a lokaci ɗaya kamata a yi shi ba, kuma kamata ya a kyautata rayuwar talakawan ƙasar kafin a fara cirewa a hankali. A ranar 29 ga watan Mayun 2023 ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a ƙasar, lamarin da ya haifar da tashin farashin man fetur ɗin nan take, wani abu da ya shafi dukkanin fannonin rayuwa na al'umma.
Al'ummar ƙasar. Hakanan Najeriya na fama da tashin farashin kayan masarufi wanda ake alakantawa da cire tallafin man fetur. Tun farko gwamnatin Tinubu da alƙawarin samar da shirye-shirye da za su sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar tsananin rayuwa, to amma sama da shekaru 3 bayan cire tallafin man fetur ɗin, al'umma da dama a ƙasar na cewa ba su ga wani tallafi ba, wato jiya tafi yau. Ministan kuɗin Najeriya Taiwo Oyedele ya ce an tara jimillar naira triliyan 15 da biliyan 800 daga kuɗaɗen tallafin man fetur ɗin tsakanin watan Yulin 2023 da Disamban 2025. Ministan ya ce gwamnatin ta kashe kuɗaɗen ne ta hanyar rabawa jihohi da yin ƙarin albashi da alawus alawus ɗin ma'aikata da biyan basukan da ake bin ƙasar da kuma gudanar da manyan ayyuka. Sai dai yayin da wasu ke cewa kalaman na Atiku buge ne ko ba za su yiwu ba, makusantan Atikun irin su Sharfaddin Kantin Kwari sun bayyana ƙasar ci a gabansu, domin tun ranar farko aka shiga masifar da suke ganin a yanzu dole ne a samar da canji.
Wato Mubarak, na kasa gane lamarin mutanen jam'iyyar APC, duk sun bi sun hargitse. Mutanen nan tun ranar da mai girma shugaban ƙasa ya zo, jawabinsa na farko ya sa 'yan Najeriya cikin masifa, ya sanar da janye tallafin mai, tallafin da 'yan Najeriya suke samu suke jin daɗin rayuwarsu, ya zo ya cire shi, kuma ya ɗora wa kansa tallafi. Domin zuwansa ya wa kansa jirgin ruwa, ya wa kansa jirgin sama, duk wani abun more rayuwa ba abin da ya rage, amma talaka aka kuntata aka matsi, yake iya siyan litan mai 1,300 da 400. Yau laifin mai girma Atiku Abubakar wajen mutanen APC, ya ce bai yadda ba, zai dawo da 'yan Najeriya tallafi, mai za a siye shi cikin sauƙi yadda ake siyan sa a da. To wannan abin shi ya damu mutanen APC, kuma ni na kasa gane me yasa suke kin talaka, kiyayyar talakan ta yi yawa haka. Mai girma Atiku Abubakar ya kawo layi da zai sauƙaƙa, kuma duk duniya har makiyan mai girma Atiku Abubakar sun san cewa ba shi da yaudara. Duk abin da ya ga zai yi daidai zai fito ya gaya wa mutane, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba. Wannan shine tsarin mai girma Atiku Abubakar, kuma kowa ya san da haka. Don haka muna so mu gaya musu ko me ko kukan jini za su yi, muna so mu gaya musu cewa lokacin tafiyar Tinubu ya yi, domin talaka yanzu yana tare da mai girma Atiku Abubakar. Kuma yanzu ga wani abin da mutane za su ji daɗi, sanarwar da mai girma Atiku Abubakar ya ƙara bayarwa, yana hawa zai buɗe, domin tun sanda aka buɗe aka rufe boda, mutanen Najeriya suna iya siyan buhun shinkafa 7,000, 6,000, amma sai da buhun shinkafa ya kai 80,000 saboda duk rufe boda da aka yi. Don haka wannan buɗe boda zai ƙara sauƙaƙa wa al'umman Najeriya wajen samun sauƙin rayuwa, kuma sannan kasuwanci ya ƙara yalwata. Amma abin da Tinubu ya yi ko APC suka yi, in Allah da mai girma Atiku Abubakar lokaci ne da zai karɓo musu yanci. Don haka mu wannan abubuwan duk da za su faɗa borin kunya ne, domin sun damu. In ka duba ba abin da yake firgita Tinubu irin sunan mai girma Atiku Abubakar. To mu mun ci gaba da ba su aiki, kuma abubuwa za su fito nan gaba, ba a ma fara komai ba.
Sharfaddin Kantin Kwari, ɗaya daga cikin hadiman ɗan takarar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC Atiku Abubakar. Ba a je ko ina ba ake tafkar wannan ra'ayi nasu wanda ake ganin ya sha bamban da na 'yan APC da wasu al'ummar ƙasar, wanda Aminu Gurgu mai fulo daga fadar Mundubawa, fadar ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau cikin jam'iyyar APC, ya ce fa duk wannan abubuwa da Atikun ke faɗi farfaganda ce kawai, kuma sun shirya basu ruwa a siyasa.
Propaganda da yake ta yaɗawa saboda yana baƙin cikin mai girma shugaban ƙasa yana riƙon Najeriya, ya kafa tattalin arzikin ƙasa, ruwan sha, lafiya, ilimi, yake sukansa kan cewar in ya zama shugaban ƙasa zai dawo da tallafin man fetur. Alhaji Atiku Abubakar, kai ne fa ka faɗa duk kaddarorin gwamnati za ka siyar da su, ususun hatta matatun man fetur. Mai girma Peter Obi ya soki lamirin mai girma Alhaji Atiku Abubakar na dangane da dawo da tallafin man fetur. Saboda haka da yadda Allah wannan propaganda da yake ta yi yake ta yaɗawa, a'a, baƙin ciki na mai girma shugaban ƙasa yana ayyuka na alheri, yake propaganda akan abun da ba zai yi wa. Wannan muradi ne na mai girma shugaban ƙasa, ya ce mutukar aka zaɓe shi zai cire tallafin man fetur, kuma an zaɓar ya cika alkawarinsa. Amma tenuwa ta bi da yadda Allah, tunda muna da seat na kujerar Dr. Malam Ibrahim Shekarau da sanata da duk wani sanata na APC da duk wani ɗan majalisar tarayya a APC Da mai girma Balaraban gwamna, tun da tenuwa ta biyu mai girma shugaban ƙasa zai gani irin ƙuri'un da jihar Kano za ta bayar domin soyayya ta mai girma Balaraban gwamna. Da yadda Allah mai girma shugaban ƙasa zai cire tallafin man fetur domin komai ya saisaita, a ba da ruwan sha, lafiya, ilimi, hatta uwa uba tsaro da ya gagari ɗan zane mai waya ɗaura. Wanda muke ta addu'a cewar 'yan adawa suna ta addu'a Allah ya kawo rashin tsaro, mu kuma muna ta addu'a Allah ya rusa duk wani makiyin da Najeriya za ta samu harkar tsaro, cewar domin mu tabbatar da Najeriya ingantacciya. Da yadda Allah 2027 sai Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmadu Ahmad Muhammadu Bola Tinubu, tsohon gwamna, tsohon sanata, shugaban kasa a halin yanzu, APC SAC.
Aminu Gurgu Mai Fulo daga fadar Mundubawa a nan Kano. Bari mu ji sabtin Magaji Gidan Jejirin Makuwa, wanda ke kiran ba Atikun ne da Bola Ahmed Tinubu amsa a ƙasar, Peter Obi ne amsa, domin kuwa shi da Kwankwaso za su iya tsamewa al'ummar ƙasar kitse daga wuta na irin bala'o'in da ake fuskanta, wanda ya ce fa a yanzu dole ƙasar na buƙatar canji, kuma idan al'umma sun shirya ga canjin nan a ƙasa.
Wai abin mamaki har su fito su riga goyon bayan Tinubu. To in Allah da ku da kuke goyon bayan Tinubu da Tinubun da ku gaba ɗaya, in Allah da 2027 she mun kada ku a zaɓe in Allah da. Sannan kuma ku mun tabbatar ba masu kihi ba ne, har da ke wasu tsirarin mutane ne a cikin malaman da mun san ku ɓangaren ku ɓangare ne na kwaɗayi, ɓangare ne na ko kawai na abin za ku sa arjihun ku, ba ɓangare ba ne na al'umma, ba ku kihin al'umma kuke ba. Mun sani da mun san gudun muka aje ku. Kuma kowanne waɗannan mutanen in aka je mazaɓin su ko ka je local government ɗin su, wallahi gaba ɗayan su na tabbatar ba su da wani capacity ko kuma wani ƙoƙari ko wani abu za a ce gashi za su iya cin wani ko akwati kansu, yawancin su ba su iya ci ba. Kawai su dai kawai dai su hau manyan motoci, su ci abinci, su yi gidaje, kawai su aikin su kenan kawai, ba wani abu ne na gaban kansu, kawai abu suke na gaban kansu ba na al'umma ba. To saboda haka mun san guna muka ajiye ku. Kuma saboda wannan abun mamaki da muke ta yi har yanzu nan, wannan abun wallahi insha Allah rabin Allah ya da 2027 in Allah ya da za mu tarkata ku da ku da Tinubun da gaba ɗayan ku mu kada ku a zaɓen Allah ya da. Kuma muna mamaki har yanzu nan kadan aka ce da kai yanzu ka duba ga kiristoci ne fa, kiristoci ne suka je suka samu Tinubu, amma suka gaya maka gaskiya, suka ce Najeriya babu tsaro, babu aikin yi, babu abubuwa, saboda haka a gyara. Kiristoci fa suka je har fa suka gaya masa, saboda su ba sa kwaɗayi, su kansu a haɗe yake. Kuma yanzu wannan abun kadan kiristoci suka fito suka ce a'a, su ma a zaɓi nasu wani yanki ko wani kaza ya fito kuma a riga surutu. Kuma ga ko musulman mu, Hausawan mu, musamman a arewacin Najeriya, wasu tsarin malamai sun fara irin wannan abun. Wannan abun ba zai haifar da mai ido ba, irin wannan abun rabe-raben kawuna ne, ba wani abu ne. Kuma mu insha Allahu rabbi ya mun samu canji, mun samu canji a tare Najeriya nan, Tinubu sai mun kare shi a zaɓen Allah ya da insha Allahu rabbi. Kuma Peter Obi da Kwankwaso 2027 su ne amsa a Najeriya. Saboda haka talakawa, waɗancan mutanen ku yi watsi da irin abubuwan da suke ambato ko suke ambato ko suke faɗa, ba abu suke yi dan al'umma ba, abubuwa suke dan kansu. To kuma mun tabbatar akwai mutane suke da kihi daga kan malamanmu na arewacin Najeriya zuwa masu kuɗinmu zuwa jagororinmu zuwa kuma talakawa, ku haɗa kawunan ku.
Magaji Gidan Jeji Mawa daga jam'iyyar NDC Kwankwasiya. Bari mu ji sabtin Aminu Muhammad Adam da ke kiran cewa kuskure ne al'ummar Gwale za su yi matsayin suka tsaya cewar dole sai sun kauda Garba Diso, domin kuwa zuwan farko ba sa gane majalisa, har yake ci gaba da zayyana wasu misalai na abubuwa da suka wakana a baya.
Kujerar majalisar tarayya da zaɓe yake gabata, kuskuren da za su yi shine su canja Alhaji Garba Diso, domin na farko dai Honorable Garba Diso a system ɗin yake kuma ya san majalisar nan, domin canja ɗan majalisa wanda yake kai matsala ne. Yanzu misali ka ɗauki ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda akwai aiki da Honorable Munir Babba Ɗan Agundi ya saka shi a kasafin kuɗi. Akwai titi da ya tashi daga Challawa zuwa Fanshekara, kuɗin zai kai 2.5 biliyan naira, amma tun da aka zaɓi wani a titin har yau shikenan an kasa ci gaba da aikin. Sannan akwai titi da ya ɗauko daga Sheka wanda zai tafi har kasuwar 'Yan Lemo, amma titin ne yanzu ya kasa ɗan tsinke, har yau an dakatar da aikin. Sannan ka ɗauki unguwar Sabuwar Gandu, akwai police station da ya musu wanda gashi an gama ginin, kawai finishing za a yi a kawo mota kawai abin nan a kawo mota, amma tun da Maniri ya bar ofis an kasa ci gaba da wannan aikin. Sannan ka ɗauki ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Aminu Suleiman Goro, a binciken da muka yi aƙalla kimanin mutum sama da 2,000 samarwa aiki a federal government, amma tun da ya bar kujera har yau wanda ya gaje shi ya kasa. Kai ƙarshe ma da ya je majalisar Ma ya rasa me zai sai ya ce wai a koma tsari na parliamentary system. Kuma duk sanda ka zo ka ce za ka koma parliamentary system, sai ka yi amendment na constitution. Kuma in za ka cire su ɗaya ɗaya ta constitution, bayan ka samu two-third majority reps da Senate, to sai ka bi state assembly na jihohi, akalla jiha 26. Domin ai ta faru a 2011 a constitutional amendment akan local government autonomy da autonomy na state assemblies. Ai majalisar dokoki biyu ita ta ba da matsala, da Katsina da ta Rivers. Don haka muke kira da al'umma karamar hukumar Gwale, babu wanda ya kamata a ƙara haɗa ƙuri'a domin ya ci gaba ayyuka a kawo face domin ayyukan da suke kan budget ya tabbatar da an aiwatar da su. Tunda a kwanakin baya ma, 'yan watannin baya, akwai bill da ya gabatar akan a haɓaka noman auduga da a tashi masana'antunmu na textiles. Domin aka yi wannan, kaga za a daina shigo da tufafi daga waje.
Aminu Muhammad Adam, jagoran 'yan hamayya, inda za mu ji sabtin Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu, wanda ke cewa Abba na yin duk abin da ya kamata al'ummar Kano su sake ba shi dama, domin kuwa ya yi abubuwan ma za su cece shi, wanda har ke ɗigawa da maganar gwamna Abban baya wasa da koke, kuma lokaci ne da Kanawan a yanzu za su sake rama halacci da halacci.
To mai girma Abba Kabir Yusuf, duk inda ka gan shi nema ike ya taimaki al'ummar jihar. Ka duba ayyukan jihar Kano, ka zo kan ilimi, ka zo kan lafiya. Kullum ina faɗe abu guda biyun nan a jihar Kano, mai girma Abba Kabir Yusuf ya doke su, ya shanye su. Ba za a taɓa yin wani makamancin wani gwamna wanda ya shafa waɗannan abu guda biyun a jihar Kano ba sai tarihi irin Abba Kabir Yusuf, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya.
Amma an ce wai ku dinga zagawa da karan kanku, ba wai a dinga saka hotuna kuna gani ba.
A'a, su kai 'yan adawa su dinga zagayawa. Mu kullum muna kewayawa. Ni duk abin da zan faɗa ina faɗi ne bisa adalci. Ba na yin abin da zan zon kaso ne, kuma ba zan gaya maka ƙarya ba. Domin me? Muna gaya al'umma abin da za su yarda da mu. Muna faɗe abin da lillahi wa rasuli muke faɗi a cikin zuciyata. Ba na son in faɗi abin da yau al'umma za su yi Allah wadai da ni. Ban iya propaganda siyasa ba. Ni ina faɗin abu ne na zahiri. Idan kuma gwamnati na ta abu na uskunde, zan faɗa in ce wannan a gyara. Haka Allah yi ni. Ni siyasa ta ba na yi ba ne don in yaudara al'umma. Gobe na nake ji, ba yau ɗina ba. Ina son gobe na ce. To shi sa ni a siyasa ta nake faɗin daidai abin da ido na ya gani.
Amma Mustapha Tinubu, an ce wasu makarantun a cikin ƙananan hukumomi na yankin ƙauyuka, idan mutum ya je sai ya zub da hawaye, wasu wuraren ma ba makarantun.
Na kan faɗi. Mai girma gwamna ya sa hala billions of naira, kashi 85% a harkar ilimi aka yi budget. Al'umma da ka gan mu nan ba mu da haƙuri wani zubin. Idan muka yi haƙuri, su 'yan kwangila da ka gansu, mai girma Abba Kabir Yusuf sai ya zaɓi nagartacce wanda ya san zai maka gaskiya da riƙon amana. Yanzu ka duba abin da wannan bawan Allah ya fito ya faɗa na China ɗin nan, me kuke ce masa, wanda yake China yana faɗan makaranta science ta nan Games College ta kan titin gidan gwamnati. Yau ka je ka ga sai tarihi, an gama ta. Haka wata makaranta da aka faɗa a can wajen Brigade Gama ne, ka je ka ganta, sai tarihi, an gama ta. Haka duka abubuwan suke faruwa. Wani abun gwamnati ta sani, wani abun ba za ta sani ba. Kisa nake gaya al'umma a taimaki mai girma gwamna da addu'a, Ubangiji Allah ya riko ga hannuwansa. Wani abun mu ma fa kanmu da laifinmu, sai fa mun fito mun nuna duniya, gwamna ma zai san cewar ina ne nan. Magana ta lillahi wa rasuli, kana ga a harkar ɗan zakara.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu. Bayan balle kakar kai da halin naka dai, ana ci gaba da jefa kalamai ga jagororin siyasa, inda a wannan karan muka jiyo madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na sharhi kan yadda harkoki ke tafiya, har ma yake kiran 'yan Abbatiya rito suke yi a siyasa, domin kuwa ba sa Kwankwasiya kuma ba sa Gandujiya. Inda 'yan wata tattaunawa da 'yan jaridu muka jiyo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC wato Peter Obi, na ci gaba da wasu kalamai, musamman ma dai dangane da alaƙarsa da tsohon yaron nashi a siyasa, wato gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ciki kuwa har da wasu abubuwa da ake ganin ya kaucewa.
Kamar namu na Kano, kaga ba a sa shi ba, ina jin.
Sanata, ka ce naku na Kano babu shi, ka yi mamaki ne da baka ga gwamnan Kano a ciki ba?
To shine nake cewa duka irin duka wannan kamata ya a ce duka sun shiga ciki.
Me yasa?
Su ma suna da ra'ayinsu. Ka san ko a cikin masu laifi in ka tara su, to sai kaga ana ganin wani laifin wani bai kai nauyin ya shigo nan ba, amma wannan ra'ayinsu ne. Sai nake cewa da an yi shawara da ni sai duk sai an haɗa su a ciki.
Da an shawara da kai zaka saka shi?
Shi yauwa, ya shiga ciki.
Me yasa?
Saboda yanzu a Kano ai kaga duk irinsu tsakuwar ai duk ta taru guri ɗaya, duk da dai su har yanzu Kamar ruwa ne da mai, sun ƙi ka yarda su haɗu da 'yan Gandujiya proper, su haɗu sosai. Saboda su a ganin su mai bi da yake ba su daɗe da rabar da mu ba, sun kasa yarda da wa'ancan, suna ganin aƙida har yanzu ba ta yi daidai ba, ko mu mun ga ta yi daidai, kamata iya su je su haɗin yadda yake talakawa za su gan su a dunkule su san tare suke. Amma su yanzu kaga a Kano, siyasar Kano yanzu su sun ban mu, sun bar rabin tsaki, sun bar tsakiya, sun kusa zuwa can masu tsaya cif.
Wannan dama ce gare ku?
To, dama ce ga talakawa ai ga baki ɗaya wanda muke ganin, amma mun so samu ne ai su haɗu.
Me yasa kake so su haɗu sun da yin su haɗu sun ƙara ƙarfi?
Yau an suka haɗu ai ba yanzu aka fara ba.
Amma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ana yaɗa, kana jin maganganu musamman a social media cewa idan aka aje siyasa gefe, har yanzu Abba Kabir Yusuf akwai mutuntawa tsakaninku da kai da shi.
To, ni matsalar shine kaga komai nawa siyasa ne ko menene.
Haka na nufin kuna da hulɗa tsakaninku da shi?
Ito shi ne nake gaya maka, ai ka ce na siyasa da na ba siyasa ba. Shi nake gaya maka, ni komai nawa siyasa ne.
Yaushe ne ƙarshe da kai magana da Abba Kabir Yusuf?
Wannan ai private ne, wannan ba sai ka shiga nan.
Ya kake kallon shi yanzu, gwamnan Kano?
Kamar yadda kake ganin nan nasa, kamar yadda mutanen Kano suke kallon sa. Babu wani bambanci. Ita siyasa ai ba a ɗaka ake yi ko a ƙarƙashin ƙasa ko a wani.
Wasu na kallon kawai shi ya bi ra'ayinsa ne na raba gari ya canza wata jam'iyya a ƙashin kansa. Haka kake kallon shi kai misali?
Kai haka kake kallon sa?
Ra'ayina da naka daban.
Ai kana karanta social media, ba kai magana social media.
Ra'ayina zai iya bambanta da naka, sanata. Ila kai ya kake kallon gwamna Abba Kabir Yusuf a siyasance?
To, wannan na gaya maka ba shi da muhimmanci.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NDC. Kafin mu yi sallama, teburin baje haja na alhini na rashin ma'abocin dandalin Kwamarar Huzaifa Saba Usman, yawan shugaban ɗalibai na ƙasa reshen jihar Kano, da Allah ya rasuwa a wannan rana, kuma aka yi jana'izar shi kamar yadda addinin Musulunci ya shimfiɗa. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya kyauta namu zuwan, Allahumma amin. A madadin dukkan abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Mai hutun ƙarshen mako lafiya.